Sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ta 11 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta manzanmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma a cikin baka 21 ga watan Maris ko watan March 2024. Ina tambayoyin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah ya ja kwana Rayuwa albarka.
Wa iyyakum.
Yake cewa, malam, menene hukuncin kasuwancin crypto? Sannan idan mutum ya samu kuɗi a ciki da zai iya fitar zakka, ya halatta a fitar?
To, shi ciniki ai Allah ya halatta. Dan ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta al-bai'a, ciniki, to amma akwai sharuɗa. Duk ciniki sai ya tara sharuɗa guda shida. Babu su kuma a harkar crypto, babu su. A samu mai saya ɗaya kenan, mai saidawa biyu kenan, abinda za a saya ɗin ka gan shi kuru-kuru. Ka taba ganin cryptocurrency kuru-kuru? Kuɗi ne fa ke yawo a iska, mushaffar, lissafi ne kawai, blockchain ne, peer to peer misali, da Bitcoin, da Ethereum, da OneCoin, duk wani connect ina suke. Saboda haka mai saya, mai saidawa, kayan da za a saya, farashi, yarda, siga. Abu ne wanda yake na zamani da ya zo mana, wanda yake ba shi da wani harsashi. Malamai da yawa sun ta magana kai. Na'am, wasu sun tsaya suka ce ku bari ku ga yanda abin zai kaya tukun, kar ku yi sauri. Wasu kuma sun ce a'a, ai tun da bawadir ɗin cryptocurrency gashi a fili. Yanzu ka ɗauki misali, idan kuɗin mutum biliyan 1 suka karye a banki, Allah ya kiyaye, akwai inda zai tinkara a bashi kuɗin shi? Kwarai da gaske zai tinkara banki. Idan wannan kuɗin na crypto ne ya karye, gunwa za ka? Da haka dai Darul Ifta'ul Misriya sun kyauta, majalisar ba da fatawa ta Misr, Al'azhar, suka ce ai ghasilul amwal ne kawai, money laundry ne misali, cuwa-cuwa ne, kuma jefanta cikin hatsari ne. Mutane wato sun kusan an haukace ne saboda yana kawo kuɗi, kuma duk abin da aka ce da kuɗi yau to sai an yi rigima da mutane. Ba wani wanda ke harkar crypto da ya tsauna gaban malami daki-daki aka tsatsefe komai. Ai ba haka muke ba. Mu dai inda kuɗi ba romu, mu fara tukun kwani mi fatawa daga baya, haka muke. Ku fara, ainihin Allah ghafurur rahim, ma ne fatawa daga baya. To addini ba a yi mai haka. Abdurrahman al-Akhdari cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Haramun ne mutum ya wani aiki sai ya san nawa ne cikin kashi 100 suke sanin mai Allah ya ce tukun daki daki, ba ruwansu. Shekhin malami Abdullahi al-Mani' cikin ɗaya daga cikin dukkan malaman na Saudiya ne, ya tafi akan haramcin crypto. Sheikh Professor Ar-Ruhaili na Madina sai dai ba da hujjoji guda guda bakwai wajen rusa abu ɗin. Salihul Munajjid a cikin Q&A shi analysis yayi wanda daga bayan zaka fahimci abin nan rudu ne kawai. Wane ne zai je ya siyo ainihin misali kosai na crypto a Kano yau? Hajiya ba ni kosai na Bitcoin, ta ga Bitcoin ɗin? Duk ƙasashen duniya nawa da suka amince da shi? Ƙasashe ne guda uku ko huɗu a iya sani suka amince, kuma ai hukunci na galibi ne ba na amiya ba. Ya yi kama da wato harkar neman kuɗi irin na MMM Mavrodi, wannan ɗan kasuwan nan Sergei Mavrodi na ƙasar Rasha, wanda ya mutu kwanaki, wanda an tuhume shi da cewa macuci ne, ɗan 419. Duk su ne jigon abu.
Shi kanshi wanda ake tuhuma da ƙirƙiro Bitcoin shine Satoshi Nakamoto. To shi kanshi ma ya inkare, ce bai san da abu ɗin ba. Majhuli, majhulul asal, Satoshi Nakamoto. To wai me samu abu in ya zo mana ba ruwanmu da mai Allah ya ce annabi, sai a fara tukun saboda kuɗi, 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 sai in ya riƙe shi a zana neman fatawa misali. Ka tambayi duk masu wannan harkokin, menene blockchain, ana wane da sauransu, ana mining, tambaye su don Allah kowace mas'ala ku kawo dalilin kare ta. In kana neman gharari, to wannan shine ainihin aghrarul gharar, mafi hadarin shi kenan. Wata fatawa ta halattawa kawai ana yi ne dai kawai, amma kundun abu din ga dukkan malaman nan guda huɗu na baku misali cikin dubanni da yawa. In za mu tashi mu nemi halal, mu tashi halal kawai misali, ba kawai easy money, easy going money misali. Idan abin ya kai jallin da ya zama kuɗi ne, to shi kenan, ɗaya kenan. Na biyu, wasu na cewa shi Bitcoin ɗin nan haja ne da za ka sa ka yi ciniki, ba wai kuɗi a karan kanshi ba. To kaga fatawa sai ta canza. In dai haja ne kamar wannan speaker zan saya, to shi ma nan sai ya tara sharuɗan nan guda shida da na faɗa. Waye mai saya ɗin? Alba'i, a mai saidawa kai. Wane ne mai saya? Almushtari. Ina haja ɗin da za a saya? Commodity. Ina farashin da za a bayar? A thamanu. Ina siga? Ina yarda? Duk waɗannan ba ka samun su a cikin wannan kuɗi na zamani wanda ke bin iska kawai misali. A tashi a yi bincike nagartacce, tsaftatacce, ilmantacce, ginanne, ƙur'ananne, sunnatacce. A gina ba akan ilimi, ba abu ya zo mana far. Yawanci haka fa muke. Ɗan China sai zo Kano yau, in dai buɗe shagon kuɗi sai gam yu du du mun tafi saboda kuɗi kawai. Bai mutunta addinin ku misali ce to masarautar Kano ki tara malamai a binciki matsayin abin nan a musulunci tukun saboda mutunta addinin ku kafin a fara. Ba sa mana haka. Ko muke taimaka ma ɓanna ɗin kuɗi, amma kafin su fara sai sun bi dokokin ƙasa tukun. Musulunci ne ba a damu da shi ba, kuma tana talauci yawa shi kenan. So a taƙaice mun sha lakcoci da yawa akan wannan cryptocurrency a wurare da yawa, amma yanzu ba lokacin lakca ba ne. A taƙaice fatawar da nake kai, aƙallan abin da zaka ce akwai shubuha ciki, ka bar shi kawai. Aƙalla na ce da ku, in ban ce aksara ba. A tashi a nemi halal, a je a yi ƙwadago, a je a yi noma, a je a yi saƙa, gyartanci, sassaƙa, dukanci, sana'a sa'a, ba neman kuɗi ruwa-ruwa na dare guda ɗaya ba. Allah ka samu dace. In kuɗin ya kai a iya fidda zakka, to menene ya kai? Kana maganar silin ne baka da harsashi tukun. Ya ce in kuɗin ya kai, wani kuɗi ne? Kuɗin da ka gina shi akan misali wannan matsalar? Eh to amma ya kai a fidda zakka, ya za a yi? Ita zakka ana fidda ma dukiya ne wadda take ta halal mallaka. In ka ɗauki cryptocurrency misali a matsayin commodity, kayan ciniki ne, ka sayar, ya kai da fidda zakka, ya za ka fidda zakka ko shakka ba. Amma a matsayin ciniki, waye ga kuɗin? Na'am, Imamu na Maliku yana cewa, Allah ƙara mai rahama, in ma ganye ne mutane suka amince a matsayin kuɗi ne, shikenan a harka da shi. Amma cewa idan suka amince, to waye amince da cewa Bitcoin kuɗi ne tukun? Ƙasa na suka amince? Kai ka taɓa ganin shi? Ai ganyen na ga ganyen ai misali. An fahimci amsar ko? Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, wani yake cewa ya saba tun da aka fara azumi ya sai da alam ɗin agogo ya tashi ƙarfe 5 daidai ya yi sahur. Nan da ya tashi ya kashe alam ɗin bayan ya buga, ya yi sahur, yana jiran a kira sallah, ya ji ana tare iƙama. Yana tambayar hukuncin azuminsa.
To ai ina fahimce ka, wato yana cin abinci kenan bayan kuma an yi kira. Ina fahimci abin da kyau. Ito ai shi mai azumi, Allah ya ce wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha Har farin zare, kaga alfijir kenan, ya bayyana gare ku daga bakin zare, kaga duhun dare kenan. To ashe kenan za mu ke cin abincinmu na sahur ne har dab da huɗu alfijir. Alfijir na ketowa ko kafin ya keto mu dakata. Da haka wasu ke ganin kamar minti 10 a dakata, amma ai suna ta nuna mana ka tsayar da cin sahur kafin gwargwadon karanta aya 50 na ƙur'ani. To amma aya 50 na wani irin mai karatu, mai sauri ko mai tafiya a hankali ko matsakaici? Don mutane hawa-hawa ne, wani za ga yana hadaru, wani yana tartil. To wanne ake nufi? Eh, ala kulli halin dai mai karatu tsaka-tsaki, ba sauri ba kuma tafiyar wato dodon koɗi yake ba, shine zaka ce wato misali 50. In zai baka wahala, ka kintaci wani lokaci ne a masallacin unguwar ake kiran sallah, ka tsayar da cin abincin kafin sa. Amma nan ka fara cin abincin, ba ka yi aune ba har an fara sallah. Tambayar kenan ko? In dai ba wai da gangar kai ba, baka sani ba ne, me yasa azumin ka? Azumin ka na nan salin alin. Matsalar ita ce ina cin abinci sai na ji ana kiran sallar ƙarshe. Fatawa mafi inganci, kammala abincinka, daga nan sai ka dakata. Saboda a lokacin ne ake ganin lokacin ya shigo. Saboda a lokacin da ake kira a unguwar kila a wani wuri ba a kira ba, amma akwai lokacin da zaka ce kowa da kowa dakatar da kira ɗin. To a lokacin da kake ci sai ka fahimci, ah, an yi kira na ƙarshe a namu wurin. In dai har ka riga ka fara, ka kammala, daga nan sai ka kame. Allah ya sa wannan ta amsa tambayar da aka yi. Wallahu alam. Hunaka su'al? Tayyib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mai tambaya yake cewa, malam, mai azumi ne rana tsaka da ya yi buroshi har jini ya fito, hukuncin azuminsa?
To kai ma ka san buroshi dama tun da yana da kaushi, ina nufin wasu buroshai ɗin, akwai yiwuwar ya ji ma dasashi a yi ciwo ya karce shi. Shi ko dasashi kasancewarsa mai taushi ne, abin da ya tsokane shi akwai yiwuwar ka ga jini ya fito. Da haka ni shawarar da nake ba mu gaba ɗaya mu masu azumi, mu haƙura da sa brush ɗin nan mana. In ba irin buroshin nan mai laushi ba ne, akwai shi zaka ji tubus tubus, wasu ba sa ma son shi saboda su ta ai baya goge mana ba misali. Ɗaya kenan. Na biyu, me ma dalilin sai ka matsa maclean da rana ka sha? Me dalili? A shari'ar musulunci abin da ake buƙata, in ka zo kurkure baki, ka kurkure baki, kar ka kurkure har sau uku. Fuqaha'u na cewa wala yubalighu as-sa'imu fil madhistan, kada mai kurkure baki ya ƙura lamba, ba sau uku ba ne? To kar ka kai sau uku din. Suka ce domin idan ka ce za a kurkure baki sau uku, akwai yiwuwar a na ukun ruwa ya gangara. Kaga ibada kenan fa, an ce kar ka yi sau uku saboda tsoron kan zai ɓaci. To ina ga sa brush, shi ibada dole sai ka sa brush? In ka sa yatsa bata isa ba? In ka sa asaki bai ba? Wanda yake ibada an ce kar ka ƙura maleji saboda tsoron kada ruwa ya maka shishige. To ina ga wanda ya matsa ainihin man goge haƙori ya sa kuma dole ya buƙaci ruwa. Allah sa kun fahimce ne. Saboda mafi alkhairi a kiyaye. Amma dangane da ka gurza jini ya fito, shikenan sai ka furzar da jinin. Ba zan ce azumin ka ya ɓace ba saboda dalilin fitowar jini, sai dai a kiyaye shi wannan buroshin tun da ba dole ba ne. Yi lokacin sahur, yi in kana buƙata lokacin buɗe baki. Azumin nan mu jalauta shi da kyau, mu yi masa kandagarkin da wani abu zai taɓa mana shi ba, saboda asusunmu ne fa na ajiya zuwa ga mahaliccinmu. Allah ka tsare mana ibadunmu gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Malam, menene ingancin wannan hadisi cewa wanda ya yi sallar asham tare da liman tun daga farko har ƙarshe za a ba shi ladan wanda ya azumci daren gaba ɗaya?
Wannan hadisi tabbatacce ne, kuma Albani ya sahaha wannan hadisi, Abu Dawud ya rawaito haka, At-Tirmidhi, hadisin Abu Dharr. To sai dai Me ake nufi da wanda ya yi sallar tarawih tare da liman har liman ya kammala, an rubuta masa tsayuwar dare gaba ɗaya? Sai ma'abota ilimi masu fashin bakin hadisi, Allah ƙara musu albarka, suka ce fa ana nufin ƙaddara limamai guda kaza suke jan sallar nan, misali kama harami, kar ka bi sallah da liman na farko, na biyu, kawai ka yanke ka tafi abinka, har sai an yi wuturi da kai tukun za a ce ka gegi ka kama hanyar kaiwa ga wancan garaɓasa ɗin. Amma dan ka zo an yi raka'a huɗu kawai sai ka gaji sai ka yanke ka tafi, baka cikin su. Ai ce aka yi har liman ya kammala. Kun fahimce ne? Yawa, saboda haka mu yi ƙoƙari mu kawar da kasala. Ka tambaye ni kan ingancin hadisi, na gaya maka matsayin hadisi, amma na maka ƙarin haske ne kan menene mafhumi, menene abin fahimta game da tsayawa har liman ya kammala. Shine kar ka yi kasala, ka yi haƙuri, dama ce ka samu, haka da garanti in za ga Ramadan na gaba. Allah ka kyashe mu da kasala. Saboda haka ka tsaya har a yi wuturi da kai, cikin in baka samu ka tashi ka yi wani ƙari da dare ba, insha Allah ka samu wannan tsayuwa ta daren. Raka'a 11 kuke kamar da muke anan, ko raka'a 20 da suke a Saudiya. Mu dalilin hadisin Aisha, manzon baya wuce raka'a 11 nan, shi muke so mu kiyaye. Amma a gun wasu bai kuma kore maka koda bayan an yi wuturi a masallacin unguwarku an rufe da dare kaje kana da karsashi ka ci gaba da yi ba. Fahimta ce, kuma muna fata Allah dukka samu dace. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Kariya. Mai wani malam ya ce, malam, muna roƙonka ka ba mu mafita dangane da halin da muke ciki da mahaifiyarmu. Ya ce ta ɗauki shekaru ba ta sallah, ba ta azumi, kuma tana cewa ita musulma ce. Ga mu har sun fara koyon irin wannan, ita kuma shekaru ya fara kan mata, ga rashin lafiya. Idan an mata nasiha ko wa'azi sai ta ce za ta tsine wa mutum, idan kuma na waje ne sai ta yanke alaƙa da su. To Allah malam ka taimaka mana, muna neman mafita dangane da wannan al'amari.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a ce mutum a shekarunta yau, ko da ba ma shekaru ba, musulmi kake ba? Ai ba magana shekaru ake ba. In dai ka balaga, da kai da ɗan shekara 100 in akwai, dukkaninku sukuwa ake yi ta zuwa lahira. Araftum? To sannan kuma a ce ba ta sallah, ta waina kaga annabin mu cewa sallallahu alaihi ya ce bambancin da ke tsakaninmu da su kafirai sallah, sai ce man tarakaha faqad kafara, wanda duk ya bar sallah kafiri ne. To a ce kuma ba ta sallah, daɗin daɗawa ba ta azumi, a to ina musuluncin da yake? Ta ce kuma ita musulma ce, ga rashin lafiya. Sun ce ai kafin rashin lafiya dama ga rashin lafiyan tare da ita. Ai ba rashin lafiya hawa hawa ne, akwai rashin lafiya na jiki, akwai rashin lafiya a imani. Ai wallah, da haka ne suke cewa babu mutumin da zaka ce kullun cikin lafiya yake, saboda shaidan in ya zabaro ka zuwa ga sabo ka fada cikin rashin lafiya. Allah ka tsaftace mu gaba ɗaya. Dan haka ga abubuwa kamar guda biyar ni a fahimta ta game da wannan. Na farko, ku yawaita mata addu'a. Allah kuwa, saboda shaidan ya jefa mata ƙugiya, ya ƙugo ta zuwa ga halaka. Kuma Allah ya faɗa a sura mai lamba 35 aya ta 6, ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaidan abokin gabanku ne, ku riƙe shi abokin gaba, yana gayyatar 'yan ya namu, yana ku zo mu je ɗinsa ne. Ya sake faɗa a cikin sura mai lamba 42 aya 61 zuwa da 2, yana cewa wala yasuddannakum ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kar ku bari shaytan ya karkatar da gabarin hanya dan makiyin ku ne. Kuma ya sake faɗa a sura 36 aya ta 60, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun.
Suna da yawa irin haka. To ku tausaya mata, shedan ya kai mata hari. Ɗaya kenan. Na biyu, ku kuma tuna girman haƙƙi na uwa a kanku. Tare da wannan ɓata da take kai, to ku yi mata cikin taushi. Bil hikmati wal mau'izatil hasana. Can cikin sura ta 16. Biyu kenan. Na uku, in akwai manya da suka girme ta da za su iya, zan kila ta ce ko yara ne. In akwai wanda misali tana da wa, ko na ji magana shi, to ku ce dan Allah baba, uncle, kaza kaza, a kawo mana ɗauki, mahaifinmu ta shiga cikin wani irin hali. La'alla ba ta kalli fuskar su ba, ta yi musu barazanar tsinuwa yadda za ta yi misali na ƙasa da ita. Wannan ina tunanin in akwai manya da suka ragu kenan da za su iya kawo ɗaukinsu. Uku kenan. Na huɗu, wato in zai yiwu ku samu wani malami mai hikima, mai basira, in za ta saurara kenan, ya tambaye ta ko kila wata shubuha ce ke damunta. Shubuha da wani lokaci sai a jeho maka shubuha. Bari ba ku misali, wasu 'yan uwa sun turo min tambaya daga Kaduna, suka ce wasu kiristoci, wani kirista ya ce to ku musulmi, wai mu musulmi ke, Allah yana cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiya na'ti khair aw nunsiya, a cikin Bakara aya 104 ko cikin abin da nake tuna ko da uku, Allah na cewa ai Allah baya shafe wata aya ko mu mantar da ita sai mun kawo makwafinta. Sai shi wannan kiristan ya jefa wa musulmi ƙalubale a Kaduna, a'a, ya za a yi Allah ya saukar da aya kuma ya shafe? Allah ya manta kenan? To ai Allah kuma ya faɗa haka, to ya za ka yi da irin wannan? To ina nufin shubuha. Sai waɗannan 'yan uwa suka turo min tambaya, malam kaji kaji, dan Allah mai ce amsa? Ta ce ni ma gaskiya sai na bincike. Sai ga fatawan shekhin malami a Sheikh Mustapha Al-Adawi, malamin hadithi mutumin Misra, sai ke cewa a farkon musulunci ai ya halatta mutum ya auri 'yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Kila ku ce kai malam, eh, na ce farko ina nufin farkon halitta, zamanin Annabi Adam nake nufi. Yanzu kun gane? ‘Ya'yan Annabi Adamu, Ƙabila da Habila da Labuda da Layusa, su ne guda biyu historically. Shi Habila zai auri wanda duk an ce tagwaye ne, zai auri abokin tagwaye takarta, ita ce ko Labuda ko Layusa. Ƙabila yana so, aka hana mai auren, ya yi dalilin rigima har ya kashe ɗan uwan shi. To kaga a wannan lokacin ɗan uwa na auren ‘yar uwarsa ciki ɗaya, saboda su ne ‘yan adam kaɗai a duniya a lokacin. Kuna fahimta ta? Na ce to ku tambayi wannan kiristan menene hukuncin ya auri shi ‘yar uwar shi. Zai ce a a a, ana kiran wannan incest. Incest da turanci mutum ya auri jinsi shi, ‘yar uwa, wanda Allah ya haramta a cikin suratul Nisa. To amma a farkon musulunci ba, zamanin Annabi Adam, daga baya Allah ya me ya shafe. Nace to ku tambayi wannan kiristan, farko an yi wannan a littattafanku gashi nan a rubuce cikin Exodus, Leviticus, kaza kaza kaza, amma yanzu ba ka yi, so Allah ya mance kenan kai yanzu gashi kuma kuna yi, yanzu kuna ganin haramun ne ku yi. Ko bu gane logic din ba ne? To kaga sun riko da shubuha ne kawai. Shubuha muguwar aba ce. Haka nan aka zo aka same ni a wannan masallaci, Masjidus Sahaba, masallaci mai albarka, aka zo aka same ni cewa wai akwai wasu mutane sun bayyana a wani yanki a Bauchi, su musulmi ne, mahaddata Ƙur'ani ne, gangaraye ne, amma ba sa sallah. Na ce Allah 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 mai bayi. Kun san dalilin su? Wai ai sun ji malamai na cewa aqimus salata, ku tsayar da sallah, to mu mun tsayar ba za mu yi ba. To fa ko to fa, wai saboda sun ji an ce ai Allah ya ce, ai malamai sun ce ku tsayar da sallah. Ah, to ko kai ne aka ce da kai tsayar da yaron nan, ya za ka yi? To haka su suka ɗauki fassara ɗin.
To amma ai abin da ake nufi, ku tabbatar da sallah ya jama'a. Eh? To ina ba ku misalin shubuha kenan. Wani abu sai rikita ma ƙwaƙwalwa, kaga abin nan. Suna nan da yawa irin wannan. To nake cewa shubuhan nan ku samu wani malami a nuna mata kuskurenta. Mataki na nawa kenan? Kuna bai da ni? Mataki na nawa? Mataki na biyar, ƙannenku da kuka ce har sun fara binta, ku yi ƙoƙari maza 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 ku kange su daga wannan kuskure ɗin. Saboda yaro abu ne mai sauƙi ya bi na gaba da shi. Barewa ba ta rarrafe, ko kuma inda baki ya karkata? Buƙatar sakar magana. Inda baki ya karkata. Yawwa, in kaga ƙasa a tabarma, matasa Hausa ku ta tafi. La hawla wala quwwata. Eh? In kaga ƙasa a tabarma, ya salam, Kano ce fa muke cikin ta. Kafa ce ta kaita. Ka ce a naɗe, don me za a naɗe ta? An gane ko? Abin nufi akwai possibility na su waɗannan yaran su bi wannan tsohuwa ɗin, kuma ta riga ta halaka. Muna roƙa mata Allah, Allah ya gyara halinmu da nata gaba ɗaya. Da ba za ka so musulmi ya lalace ba. Akwai ragon tambaya? Khalas. Wani tsokaci ɗaya, da zo ne yake cewa da ni, wallahi malam, daga cikin halin da muke ciki, kankara har an sayar da ita 700. Na ce to kankaran nan, kankara ta naira 30, ka ganta luƙeƙiya, wai ita ce ake saidawa. Kuma suka ce in aka je saro ta a Dogon Banki da kuma Diga, duka duka ana suke saro ta 100 da wani abu. Amma an zo an sa maita, ya maita za ka ce mana 700. Sannan muna kuka cewa abu ya tsada. Wani lokaci zukatanmu ne ke samun matsala ko? Gwamnati ita ce ke wannan tsadar? 150 kila ka saro, ka zo ka ce ka haka ko saya ko bari. Mene ne wannan ne? To wani lokaci mu ne muke sa wato buri sama da buƙata. In ya tabbata ka saro a 150, yanzu misali in ka ce ka sayar 200 ko 300, wa zai zarge ka? Aƙalla ka ci riba, amma kana magana 700. Yanzu da gari ya yi lumshi sai kankara kuma ta yi ƙasa ko? Amma lokacin da ake tsananin zafin, kowa harkar neman kuɗi, kuma halal ne a nemi kuɗin nan. Ya kamata ka sani lokacin wannan zafi, yi ƙoƙari ka tausaya ma al'umma, ka karya farashin, wallahi za ga alkhairi da yawa. Haka ya kamata ya zamanto a dukkanin harkoki na kasuwancin. Duk ɗan adam haka yake. Inda ni ma zan shiga harkar, kila ni ma haka zan yi, saboda ɗan adam taka ne. Sai dai kariya daga Ubangiji, saboda shi mutum wa innahu li hubbil khairi lashadid. Wajen son abin duniya mai tsanani ne, ido kan makance. Allah ka gyara halayen mu. Aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
قال الله تبارك وتعالى، آية mai lamba 20 daidai. Allazina atainahumul kitab, waɗannan da muka ba su littafi, yarifunahu, sun san littafin. 19 ne? Daidai ne ko? Waɗanda muka ba su littafi, ya'rifuna, sun san shi littafin, kama ya'rifuna abna'ahum, yadda suka san ‘ya'yansu. To a nan sai aka ce ‘ya'ya, ba ce kama ya'rifuna banatihim ba, saboda ƙur'ani ya sauko ne da harshen Larabci, Kuma a cikin al'umma wadda take Balarabiya ba Ƙuraisha, wadda take da ƙyamar 'ya'ya mata, abinda suka fi sha'awa 'ya'ya maza. To sai Allah ta'ala ce mun ba su waɗanda muka ba su littafin nan suna sanin shi yadda suka san 'ya'yansu, tunda su kuka fi damuwa da su. Araftum? Allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, waɗanda suka taɓar suka talaulautuwar da rawukansu su ba sa imani. Aito ma'ana waɗanda suka yi hasara gagaruma ba sa imani. La yarfa'una lil-Qur'an ra'san, ba su ma amince da shi ba. Waɗannan kenan hasararru kenan. Kenan wannan ke nuna mana cewa waɗanda ba su da imani hasararru ne. Kada kai kawonsu a duniya wallahi ya taɓa ruɗinka abadan. Sai Allah ta'ala ya ce waman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadhaba ayati. Wane ne azlamu? Ai la azlama, ba wanda yafi zaluntar kanshi, ba wanda yafi cutar da kanshi, mimman iftara ala Allah kadhiba, sama da wanda ya ƙagi ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ma Allah. An gane ko? Aw kadhaba ayati aw kadhaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata ayoyin shi. Allah bai ce ba ka ce ya ce. Eh? Allah ya haramta, kai ka halatta. To wannan babu azzalimi irin wannan mutum. Shi yasa duk wata dokar da za ta halatta maka haram, kai dai ka kalle ta kawai. Idan ka samu kanka a larura irin ta aiki, abincinka nan yake, to ka gyara zuciyarka, ka san da za ka tafi da wannan harka ɗin. Ko da an tilasta ka, kai zuciyarka tana tare da a'a, na Allah shine na Allah, na mutum shiri ba na Allah ba shiriri ta. A fahimtum? A iya cewa ga doka da ta daidaita rabon gado tsakanin maza da mata, kamar da ƙasashen Larabawa suka yi. An yi wannan a ƙasar Tunisia. Wai a ce ainihin Ƙur'ani ya ce lizzakari mithlu, la, da mace da namiji daidai ne a rabon gado. Akwai inda suke daidaita, misali in ka zo kalala, to ba irin wannan wurin ba. An samu shugaba cikin shugaban Larabawa da ya taɓa ba da fatawa ya haramta azumin Ramadan cikin ƙasashen musulmi. Ƙwarai, 1960. 1960 Al'imam Ibn Ashur ya fito ya masa inkari, sai raba shi da mukamin professorship a jami'a, ya ce tafi komai fari, addina shine addini na. Ya ja aya: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allah wa kadhaba ar-ra'is. Yace Allah ya gaskiya, shugaban kasa kai ƙarya. To irin wannan a ce an samu wanda zai halatta haramtacce ya kuma haramta halattacce, la, ya zama mushaqa wa munaza'a lillahi rabbil alamin. An gane ko? Saboda haka wane ne wanda ya fi zaluntar kansa sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya liƙa ma Ubangiji ko ya ƙaryata ayoyin Ubangiji? Innahu, wannan lamirin sha'ani ne, yanda lamarin yake kusa ne, la yuflihu zalimun, azzalimai ba sa rabauta, ba sa samun nasara. Zalunci shine ka ɗora wani abu mahallin shi ba. Az-zulmu wad'u shay'i fi ghairi mahallihi. Yanzu misali idan ka ɗauki shirka, duk wanda ya bauta ma wani Allah, to ai ya kai bauta ba mahallinta ba ne, ko ba gane ba ne? Wada al-ibadata fi ghairi mahalliha wa bittali asbaha zaliman gashuman. Ina to wannan shine zalunci. Akwai zalunci ta fuskar ibada, akwai zalunci a mu'amala. Mai toye mudu kaga azzalimi ne, mai hana 'ya'yan shi ilimi azzalimi ne. Amma mafi munin zalunci shirka. Inna shirka la zulmun azim, can cikin suratul Luqman aya ta 13. Allah ka tsare mu. Aya ta gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم، ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Ci gaba.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Ci gaba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa yawma nahshuruhum jami'a. Wa yawma ay udhkur ko tadhakkar, yawma maf'ulun bihi muta'alliqun bi fi'lin munasibin mahdhuf muqaddar. Udhkur, ka tuna ranar da, kuma alwawu tufid al-istinaf, sabuwar magana ce. Ranar da nahshuruhum, nahshuruhum ay najma'uhum, li'anna al-hashr huwa al-jam'. Shi yasa ake kiran kiyama yawmul hashr, ran da za a taro mu, ranar assembly, congregation. Ka tuna ranar da nahshuruhum jami'a, za mu tattaro su gaba ɗaya, halittun farko, la ilaha illallah, da na tsakiya da na ƙarshe, duk an halar, da mai sarauta da talaka da malam da almajiri da masu da fas, la ilaha illallah. To Allah ce ka tuna ranar da za mu taro su, ko kace za mu tattaro su gaba ɗaya. Thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Sannan mu gaya ma waɗanda suka yi shirka, to ina waɗanda kuka shirkata ne da su? Ina iyayen gidanku da kuka yi shirka da su, waɗanda kuntum taz'umun, kuke riyawa? Za'ama yaz'umu, fa'ala yaf'ulu, na'am, nasara yansuru fil babi sarfi. Yani ina waɗannan da kuka ce su ma alloli ne, wanda taz'umun kuke riyawa kenan, daga za'am ba gaskiya ba ne kenan, ai tad'un, ina suke? Ma'ana ita ce ranar ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Ranar da waɗanda aka bi za su yi baran-baran da waɗanda suka bi, komai ya katse, ta kai ta kai, gobaran ɓera, an gane ko, kowa ta kan shi yake yi. Allah ka ba mu sa'an zuwa. Suraka Allah zai tambaye su ina suke. Thumma lam takun fitnatuhum, sannan fitinarsu, bala'insu ba zai kasance ba, ma'ana ruɗu da za su shiga ciki shine zaka ji suna cewa illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ubangiji, mun rantse da girmanka, mu ba mushrikai ba ne. A'a, to Allah abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Kun yi shirkan nan a duniya saboda ɗan adam ƙifaɗi ne. Wa kana al-insanu akthara shay'in menene? Jadala. Mutum mai ɗan karan musu ne. A yi kokawa da shi, a ɗaga shi, a nuna masamaniya, a yi tanderu da shi a ƙasa, sai ce wallahi na taka ayaba ne a siminti. Mutum fa kenan. Mutum yana da yawan musu. Shi yasa a ranar bakin ma nakhtimu ala afwahi, bakin ba zai magana ba. To ka ji har alakhira Allah na ce thumma lam takun fitnatuhum, matsalar su ba za ta bayyana ba illa face an kalu, ka ji suna faɗa cikin daburcewa da abaucewa da damalmalewa, suna cewa wallahi hadarin wallahi rabbina. Kai daga ji kasan yaminu ne mughallaz. Wallahi ya Ubangiji mu, ma kunna ai fi dunya mushrikin, ba mushrike ba ne mu. Allah ce unzur, kalle su, kalli kaifa kadhabu ala anfusihim, kallin da suka yi ma kansu da kansu ƙarya. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira na bautan nan na gumaka sun bace musu, babu su a yanzu. An gane ko? Kowa yana da sha'anun yughni.
Likulli imri'in minhum yawma idhin, kowa sha'anin gaban shi ya ishe shi. Nafsi nafsi, gumakan sun ɓace, babu su. To haka yake ko a duniya ne. Ran da aka haɗa kai da kai aka wata cuwa-cuwa, sace dukiyar gwamnati ko aka yi sata, in kuka shiga cikin raga sai ka ce kai kasa ne, ya ce a'a, ai na gayyace ka ne, me yasa kai da tuka misali. Shi laifi ba shi da ubangida, haka ne? Ko yara ne a gida ka ce wa ya fasa wannan, ce a'a baba wallahi ba ni ba ne, kuma shi ne. Amma inda za ka ce wane ne wannan abin kirki ya ci kabuta da ce baba ni ne. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Abin kirki kowa na so, abin da yake ba shi da kyau ana ƙi. A nuna maka wato munin mummuna kenan, ka ƙyamaci abin da ya kamata a ƙyamace shi. Shi yasa abu ne mai daɗi idan kai abin kirki in ka ga sakamako. Yanzu subhanallah da ka faɗa yau, wa bihamdi so 1000, inda za a nuna maka abin da ka samu a cikin asusun ajiyarka na lahira. La haula wala quwwata in ka faɗa so kaza, a nuna maka tunda taska ne cikin taskokin aljanna. Ai ba ɗaya ke da wanda ya dinga ashar ba ko? Amma sai ka ga wani lokaci mutum ya fi jin daɗin ya yi gulma, ya yi kaza kaza. Waɗannan suna nauyi a harshe. Aha, shedan ya gano malaɓarka ne ai misali. Tunda shi an ce ya ƙi, ya tsinatu, yana jin haushin kai kai. To Allah ka ɗebe rabonsa daga jikinmu ya rabbal alamin. Aya ta gaba.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wannan ita ce aya mai lamba 25 a cikin wannan sura ta shida, Al'an'am. Wa minhum, daga cikin kafiran nan ya Rasulullah, akwai man wanda yastami ilaik, zai zo yana sauranka shiru, amma waja'alna, mun sanya, ala qulubihim, akan zukatansu, akinna, rufi. Ba sun zo ji ba ne don su ji gaskiya, ta'annuti ne. Sai Allah sai ya hana su fahimta abin da suka ji din. Ga kunnuwa fato-fato amma baya amfanin su. Ga gululan idanu suna gani, su ne summun bukumun umyun kenan. To Allah kar ka sa mu zama haka. Ya zamanto kana jin Qur'ani, ka ji duk abin da aka faɗa, amma kai wata manufa ce kawai, bari zan je in ji. Daga nan kake gane hadarin wanda yake aiki irin na leƙen asiri. Shi kawai za a tura shi ne ina ne ake sallar Juma'a, ake idi, ake tafsirai, a ji mai aka ce, ya tattara rahoto wai ya kai. Wai tashin hankali. Kai aikinka kenan da nan kake cin kuɗi misali. Na'am, inda aka san akwai ɓanna da fasadi, ai dole a daƙile fasadi ne, amma ba haka ba ne. Wallahi wata ran na taɓa samun irin wannan labarin. Akwai wanda za ka iske a America, sai ka ga ana tura su gun karatuttuka, musamman sallar Juma'a, ana kin so undercover. Za a gan shi da gemu malam haƙirje, amma munafiki ne. Ya zo ne ji mai aiki faɗa masallaci. Suna wannan tsiyar. Na taɓa jin sallah wata ran a nan kusa da Manhattan, headquarter United Nation a New York. Ni na ja sallah a masallaci. Ina karewa sai ga wata mace da lullubinta. "I wanna see the imam." Ina son ga liman. Na ce a. Sai aka ce kai, na ce ni a kan me? Na ce ku gaya mata ba zan ganta ba sai in ta taho ita da mijinta. Ta kuma zo. Ni fa magana ne akan riƙe hijabi da kare mutuncin 'ya'ya mata a ko'ina, hatta a wannan ƙasar tako. Na ba sha'awa ta muke ba misali. To yi ashe wannan ma an tada ƙura.
Sai ikon Allah. Wato kenan a bar kowa abin da yake so kawai. To kuma ga ta da hijabi, la'alla sai suka ce aiki take yi, ana biyan su. To ina yancin da kuka ce kuna da shi na faɗin albarkacin baki? A musuluncin ne ake so a taka mai burki, inda burkinsa kuma zai taku ɗin. Baya tako, yaɗuwa yake ta yi. To haka za ka samu a wurare da yawa. So sai mutum ya zo ya ji kamar karatun ake yi, amma ba shi ba. Haka tafsirin farko suka ce da ni, ai CIA suna wurin. Nace to maraba da su. 2015 su ji me muka faɗa, mece ce mushkilar misali. To haka ko mutum ne a ina, ko da kai ma'aikaci ne na tsaro, abu ne muhimmi ƙasa a tsare ta, wannan ai ko shakka babu dole ne, dole a yi maganin maɓarnata ai. Amma ya bambanta da wanda zai je shi kawai menene zai ji, ko da ƙur'ani ne kuma fassarar daidai, amma ya ci karo da wai interest na ƙasa, kuma kana musulmi, kuma kana rubuta takarir a kai, wannan ai ka cuci kanka, ka halaka kanka da kanka, ƙarƙari kana gyara duniyar wani don ka ɓata taka lahira ne. Amma magance barna ai dole ne, kuma babu jami'an tsaro sama da malaman musulunci in sun san aikinsu da kyau, domin su Allah ke tara musu dubanni su ce Allah ya hana kaza, Allah ya hana sata. Idan suka fahimci ɓarawo ya san Allah ya hana, ya gamsu Allah ne ya faɗa, to ai gwamnati ta huta da kashe kuɗi wajen maganin barayi kenan. Sai ya bari saboda Allah ne ya hana. Amma in ya bar sabo saboda ana zare mai ido na mai mulki, ran da babu idon zarewan fa sai koma gidan jiya. Amma Qur'ani ya zare mai ido ya bari saboda Allah ya ce, ko shakka babu nan ya fi tasiri. Shine gyara halin mutum ya fi komai. Ko gwamnati ce misali ta gyara hanyoyi, fitilu, ta tsaftace komai da komai, idan mu masu amfani da hanyoyin zukatanmu ba a gyara suke ba, sai mu zo mu balle mu sassace. Haka ne? An yi ba a yi ba. Amma sai ka fahimci wannan dukiya ta gubar kuma taka ce, kuma satan nan haramun ne, shikenan mun huta ai. Haka bukatan wani mai gadi. Mai gadi shine tsoron Allah ka ta kawarka. Wani tsoron Allah ne muke so duk mu haɓaka a cikin zukatanmu. Don haka malamai ke cewa law an safan nasu lastaraha alqadi. Da mutane sun yi kansu adalci, wallahi da alƙalai sun huta. Kuma gaskiya ne. Ku kiyaye wannan karin magana, law an safan nasu lastaraha alqadi. Barawo inda ya makan shi adalci, dan me za a yanke mai hannu? Wanda ya samu dama a gwamnatin ce ya ɗibi abin da ba na shi ba, inda zai makan shi adalci ba an huta ba, da ya sa arziki wadatu misali. Kuma har yau suna wani magana suna cewa man amina al-uqubata asa al-adab, man amina al-uqubata asa al-adaba. Duk wanda ya gamsu da ba abin da zai faru in yi tsiya sai muna na hali. Wanda ya san in yi sata din ba abin da zai faru, zai ci gaba da yi. Kwarai kuwa. To haka duk wanda ya ta'addanci ya san ba abin da zai sai ci gaba da yi. Ai ba ka samun gagararre sai in ya zama mai bararre. Allah wanda aka ci ya gagara an bar shi ne kawai, saboda kila ana da manufa ta bari a ci gaba da banna ɗin. Allah ka gyara halayenmu da ɗabi'unmu. To ƙur'ani kenan zai taɓa maka duniyarka da lahirarka da hanyar neman ka ya gaya maka, saboda littafi ne, komai da kake nema akwai shi ciki. Ku ba mu ba ƙur'ani dama mana, ku jarraba littafin Allah tsarin mulki, da kun ga tsari yadda ake tsari tsararre kuwa. Duk tsari ba na Allah ba yana tsari, shiri ba na Allah ba shiririta. Saboda haka kowannen mu ya fara aiwatar da Qur'ani a gidansa, a ɗabi'arsa, a iyalan shi, a cin shi, a shan shi, a girkin shi, a sassaka, a girki, a komai na rayuwa. Allah ka samu dace. Aya ta gaba. Ba mu ƙarisa ba ko? Mun sanya ala qulubi akinna rufi an yafqahu, su kasa fahimta Qur'ani saboda manufar ba mai kyau ba ne. Wa fi adhanihim waqara, mun sanya kayan nauyi a kunnuwansu, rufi a zuci, nauyi a kunne, don su kasa tunda manufar ba ta da kyau. Wa in yaro kulla ayatin la yu'minu biha, inda za su ga kowace aya da ke maka nuni zuwa ga hukuncin Allah ba za su yi imani da ita ba, Hatta har idza ja'uka, su zo gare ka ya manzon Allah. Na'am. Yujadilunaka, suna ja'in ja da kai. Yaqulu alladhina kafaru, kafirai suna cewa in hadha, yau abin da Muhammad ya taho da shi din sallallahu alaihi wasallama, illa asatir awwalin, ai ta zo mu ji ta ne kawai na tsofaffinmu na baya, tatsuniya ce kawai. Ƙuran ne wai tatsuniya shine ta zo mu ji ta. Allahu akbar. Aya ta gaba.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wahum yanhauna an wayan auna an. Ku kalli wannan aya. Wahum yanhauna an, a lokaci guda kuma wayan auna an, wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Aya 26, Al'an'am. Wahum, su irin waɗannan kafiran masu zuwa su kalle ka suna da bakar manufa a zuci. Wahum, su, yanhauna an, suna kora mutane daga manzon Allah. Yanhauna ke, kar ku je gare shi, kar ku sari Qur'ani. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fi la'allakum taghlibun. Can cikin sura 41, suratul Fussilat. So suna hana mutane, suna kora mutane gabarin Qur'ani, kuma wayan auna anu. Ku kalli magana, yan hauna, yan auna. Wani harafi ne bambanta su? Alifin ne, hamza da me? Da ha babba. Yan hauna suna hana mutane zuwa gun annabi, su kuma wayan auna dama sun janye jikinsu daga gare shi. Yan auna kenan. Sun kore, ba sa yi, ba sa alkhairi, sun hana yin alkhairi, dama ba sa yin alkhairi. Ai kun gane? Shine wahum, su, yanhauna an, suna hani, suna kora mutane anu gabarin musulunci ko gabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokaci guda kuma wayan awon, karkamanta hamza ne wurin, kuma sun nesanta ano gabarin shi. Haka sun tara bala'i goma da goma, sun hana alkhairi, sun ƙi yin alkhairi. To sai Allah ce wa in yuhlikuna, ba kowa suke halakarwa ba, illa anfusahum, sai kansu. Wa ma yash'urun, kuma ko gizo ba su ma san da haka din ba, shakulatin bangaro suke su misali. To wannan shine bala'i, a ce bawa yana cikin laifi bai ma san laifi ba ne. Eh, bai ma san laifi ba ne. Akwai wanda ya sani, ya san ya sani, malami kenan, ku tambaye shi. Akwai wanda bai sani ba, ya yadda bai sani ba, jahili kenan, ku ilmantar da shi. Akwai wanda ya sani bai ma san ya sani ba, wannan bacci yake, ku farkar da shi. Akwai wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba, wannan karkuzun jahili kenan, guje mai ake. To Allah kar ka samu kasance haka. Hal hana alwaqt? Tayyib, aya ta gaba.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Walau tara idh wuqifu ala an-nar. Allahu akbar. Allah ce da za ka ga ranar da za a tsayar da su akan wuta, magana ta lalace gare su. Ai kaga an koro maka su wane ne ko? Sai Allah ce to ya kai mai sauraro, ya kai mumini, walau tara, da za ka ga ko iz, lokacin da wuqifu, za ce ku tsaya, waqifuhum innahum, ku tsaya da su, checkpoint na Ubangiji, they will be interrogated. Da za ka ga lokacin da za a tsaye da su a kan wuta, faƙalu, ka ji suna cewa ya laitana nurat, Ubangiji a mai da mu duniya za mu gyara, mun gane yanzu yanzu ina fargajaji. Faƙalu, suka ce ya laitana, ya kai can su. Haka suka faɗa. Asalin lafazin ya kai can mu a bakinsu can, saboda ya kai can su.
Ko ba haka ba? Eh, malam ya ce ya laitana, ya kai canmu a bakinsu kenan, ya kai can su, Allah ka tsare mu. Nuraddu, ina ma a mayar da mu duniya, wala nukazziba, ba za mu sake karaita ayon Ubangiji ba. A yanzu Allah ka kashe mu da aikin da na sani. Eh, ba za mu karaita ayon Ubangiji ba, wa nakuna, na'am, sai mu kasance minal mu'minin, daga cikin mu'minin. To a matsala ta nahawu, faƙalu ya laitana nuraddu wala nukazziba, me yasa bai ce wala nukazzibu ba? Me dalilin fi'ili mudari aka mai fataha ana? Ina ɗaliban nahawu? النحو يبسط من لسان الألكني والمرء تعظمه إذا لم يلحن. In ji malam, in ji shantar shintar, ya ce nahawu kan miƙar da harshe. Mutumin da ke da nahawu ba ka samun kwaɓa a maganar shi. An gane ko? Ai na ci tuwo gobe. Hausa ta yi? Ba ta yi ba? Na ci tuwo gobe. Me yasa Hausa ba ta yi ba? Ai cewa kai na ci ba fili madi ba ne? Kuma sannan ka ce gobe? Wannan ai kwaɓa da to nahawu kenan. To ita kuma Arabiya ta fi duk wani yare ƙwarewa, saboda ita Allah ya zaɓa ya saukar da littafin shi. Suka ce mumita ya laitana, ya kai can mu, nuraddu, a mayar da mu, wala nukadhib, muta'alliqun bi an mudmara, ai wa Allah nukadhiba kenan. Kuma ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangiji ba, wa nakuna, wa an nakuna kenan, kuma mu kasance minal mu'minin, cikin waɗanda suke masu imani. Bala, sai a ba su amsa inda lokacin bai ba ne. Aya ɗaya? To in ba ka ba da aya ta gaba amsa ce za a ba su. Kamar tun da Allah ya sa ya ce ka sai mu tsaya wurin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم يا سميع الدعوات ويا مقيل العثرات ويا قاضي الحاجات ويا كاشف الكربات يا رفيع الدرجات ويا غافر الزلات اغفر للمسلمات. اللهم انصر أهل غزة، اللهم انصر أهل فلسطين على اليهود الغاصبين يا الظالم يا رب العالمين. Allah ka taimaki musulmin Gaza da suke jihadi na daga addininka. Ya Allah, ka kai musu gudunmawa da agaji ya rabbal alamin. Allah ka girgiza ƙasa ƙarƙashin Yahudu azzalumai da munafikai masu taimaka musu ya rabbal alamin. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم متعنا براحة البال وصحة الحال وقبول الأعمال ونزاحة الأموال. اللهم نسألك عافية القلوب والأبدان وقنا شر الإنس والجان يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم جميعا.